الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 75, darasi na 75 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alƙadi Iyad bin Musa rahmatullahi alai. Muna fatan ƙarasa alfaslu thani ashar wanda yake ƙarƙashin babi na biyu insha Allah. Za mu ci gaba a tsakanin shafi na 92 da shafi na 105 da kuma shafi na 109. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu game da kirkin manzon Allah. Ya ƙirga mana misalai guda uku a cikin wannan babi, to sai ya kawo misali na huɗu, ya ce wa a'ata gaira wahidin mi'atan min al-ibli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa mutane, mutum ba ɗaya ba, annabi ya ba shi kyautar raƙuma 100, raƙuma 100, mutum ba ɗaya ba, shi yasa ya ce gairu wahidin. Wa a'ata Safwana, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ma Safwan mi'atan, ya ba shi raƙumi 100, thumma mi'atan, sannan wani ɗarin, thumma mi'atan, sai wani ɗarin. To ba shakka wannan haka ne, amma dai bai kawo labarin cikakke ba, illa dai yana datso mana abin da ya zo cikin hadisai ingantattu game da kirkin Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, idan kana son ka samu cikakken bayani. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu masu ila Rasulullahi shay'an qattu fa qala la, hadisi na 2313, hadisin Ibn Shihab Muhammad bin Muslim az-Zuhri, Allah ya masa rahama, shi yake ba da labari, hadisi na mursal. Gaza Rasulullahi gazwatal fathi, yanda hadisin ya zo kenan. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙin Makka, Allah ya bashi nasara. Shi ne ake nufi da fathu Makka, gazwatul fathi ana nufin fathu Makka. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi nasarar Makka, yanzu Makka ta zama birnin musulmai. Thumma kharaja Rasulullah, to sai manzon Allah ya fita daga Makka biman ma'ahu minal muslimin, yana tare da wasu musulmai da suke tare da shi. Annabi ya bar Makka Bayan an samu nasarar Makka, daga nan bai dawo Madina ba. Daga Makka faktatalu bi Hunain, sahabbai suka tafi yaƙi a Hunain. Yaƙin Hunain ya zo a bayan fathu Makka. To sai ya ce fa nasarallahu dinahu wal muslimin, sai Allah ya taimaki addininsa kuma Allah ya taimaki musulmai suka yi nasara a wannan yaƙi. Wa a'ata rasulullahi yawma idhin, shine sai ya ce to a wannan rana da aka yi yaƙin Hunain, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu Safwan ibn Umayyata, ya ba shi mi'atan min al-ibli minan na'ami, ya ba shi raƙuma 100. Shi Safwan bin Umayya ɗin nan babansa yana daga cikin mafi tsananin ƙiyayya ga manzon Allah, shi ake kira Umayyatu bin Khalaf, kuma an kashe shi tare da Abu Jahal a yaƙin Badar. An kashe baban tare da Abu Jahal a yaƙin Badar. Yana da tsananin ƙiyayya ga manzon Allah, kuma tun a zamanin jahiliya mutum ne mai dukiya, yana da wadata. Shine mai gidan Bilal, yake gana mu Bilal azaba har dai Sayyiduna Abubakar ya cire kuɗinsa ya sayi Bilal ya yantar da shi. To lokacin da aka zo yaƙin Badar, ana cewa Bilal ɗin ne ma ya kashe shi, domin ya gana wa Bilal azaba ba kaɗan ba kafin Sayyiduna Abubakar ya saye shi ya yantar da shi. To baban nashi ne, babansa, baban Safwan. To shi Safwan ɗin nan shine wanda manzon Allah yake mar wannan kyauta. Ga babansa ya nuna ƙiyayya mai tsanani ga manzon Allah. Idan ma akwai wata mugunta da aka kulla wa annabi, to idan ka ƙirga mugunta ɗaya, biyu, uku, za ka samu akwai hannun Umayya, saboda tsaban ƙiyayya ga addinin musulunci. Bayan an yi yaƙin Hunain, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba ma Safwan bin Umayya ta mi'atan minan na'am, shine al-ibl. Manzon Allah ya bashi raƙuma guda 100, summa mi'atan, summa mi'atan, kamar yadda kaga Alqadi Iyad ya kawo a littafin Ashifa. Asali hadisin Ibn Shihab, Muhammad bin Muslim az-Zuhri, wanda yake Sahihu Muslim ne. To Ibn Shihab wanda ya ba da labarin ya ce wa haddathani Sa'id ibn al-Musayyab, ake cewa inda Safwan qala, Sa'id ibn al-Musayyab da yake tabi'i ne, yana daga cikin waɗanda suka karantar da shi Muhammad bin Muslim az-Zuhri, yana daga cikin waɗanda suka gaya mar labarin abin da ya auku. To shi Sa'id ibn al-Musayyab yake cewa inna Safwan qala, Safwan bin Umayya da kansa yake cewa wallahi laqad a'tani Rasulullah ma a'tani, lokacin da manzon Allah ya min kyauta, lokacin da ya min kyauta, wa ana la'abghadun nasi wa innahu la'abghadun nasi ilayya. Lokacin da manzon Allah ya ce ga raƙumi 100 ya kai Safwan, da ya bashi, ya ce a zuciya na a duniya babu wanda na fi tsanansa kamar manzon Allah. To annabi ya sani, da ya bashi zuciyar bata sake ba, sai manzon Allah ya ce ga wani 100. Salawatullahi wa salamu alai, Allah ka samu iya koyi da shi. Ya ce ga wani 100, sai zuciyar tana sakewa. Ya ce ga wani 100, sai ce hatta innahu la ahabban nasi ilayya. Sai aka waye gari zuciyar tawa gaba ɗaya babu ɗan adam da na fi so kamar manzon Allah. Kaga ya gwada maka akwai wanda kyauta ke jawo shi musulunci, dukiya ce za ta dawo shi, ba wai iya wa'azi ba. Akwai mutumin da dukiya ce kawai yake dubawa, saboda haka idan za ka yi mar hidima zai musulunta, amma idan ba za a yi hidima ba, ba ruwansa da gaskiyarka. Abin da ya faru kenan da in ka dubi Nasara, ƙoƙarin da suke ta yi ga ƙabilu na ƙasan nan shine su yi musu hidima da dukiya, ko da addinin ba gaskiya ba ne. Don haka yasa ba ka raba da'awa da dukiya da kuma da'awa ta hanyar wa'azi, a haɗe suke. Kaga manzon Allah da dukiya ya yaƙi zuciyar Safwan bin Umayya da dukiya. Annabi da ya bashi karo na farko, zaka ce a'a, to me yasa annabi yake ta bashi? Me yasa annabi ba zai ce ga raƙumi 300 kawai ba? Ai akwai hikima wanda babu wanda ya san hikimar sai Allah.
Shi Safwan ne yake ba da labari da kansa, don haka ya sa muka iya sani. Ya ce lokacin da annabi ya bani karon farko, wallahi zuciyata ba ta ƙaunansa. To amma Allah ya sanar da annabi, sai manzon Allah ya sake ƙara mara, sai ya fahimci lallai musulunci gaskiya ne. Annabi ya sake ƙara mishi, sai ya ji zuciyarsa ma babu ragowar ƙiyayyar manzon Allah a ciki. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 2312. Waɗannan hadisai a jere al'imamu Muslim ya kawo su, kuma hadisin Muhammad bin Muslim az-Zuhri wanda yake ba da labarin abin da ya auku a yaƙin Hunain. To Anas bin Malik, asali Anas bin Malik kaga dai sahabi ne wanda shi kam yana ma tare da annabi a wannan yaƙin. Anas sai ya ce in kana rajulu la yuslimu ma yuridu illa duniya. Mutum yakan musulunta a zamanin annabi, babu abin da ke so face duniya kawai. Ya musulunta ne saboda duniya. Har yanzu ana samun irinsu wanda zai taho ne musulunta saboda me? Saboda yana buƙatar wata alfarma ta rayuwa ko wani taimako na dukiya. To amma annabi bai tuhumar mutane. Anas ya ce za ka ga mutum ya zo ya musulunta, babu shakka babu abin da ke zuciyarsa face duniya, amma fama yuslim hatta yakuna al-islamu ahabba ilaihi min ad-dunya. Yana musulunta ɗin sai a wayi gari kuma musuluncin ya fi so akan duniya. Shi yasa duk mutumin da ya zo musulunta wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana aiki da mala'ika Jibrilu. Saboda haka mala'ika kuma Allah da kansa masanin gaibu yana sanar da zukatan mutane ga manzon Allah. Amma duk da haka duk wanda ya musulunta annabi zai karɓe shi. Idan ma ya musulunta ne da nufin mugunta, wallahi yana karɓar musuluncin Anas ce an gama, sai Allah ya juya zuciya sai ta koma ya fi son Islam akan duniya. In ka dubi sharhin da al-Imam al-Qurtubi ya ma wannan hadisin na al-Imam Muslim, hadisin Sahihu Muslim, hadisin Anas, sharhin yana al-Mufhim lima ashkala min talkhisi kitab Muslim, juz'i na 6 shafin 105. Yace inna ma maksudu Anas min al-hadisi, abin da Anas yake nufi, inna ar-rajula kana yadkhulu fi dinil islam ragabatan fi kasratil ata'i. A da zamanin annabi kenan, mutane sukan zo su musulunta saboda kwaɗayin yawan kyautar manzon Allah, saboda kwaɗayin kyautan. Fala ya zalu yu'ta, ba za a bar bashi ba, hatta yan shariha sadruhu lil islam, sai an wayi gari zuciyarsa ta warware, ta buɗe, tana karɓan addinin musulunci. Wa yastaqirra fihi, sai a wayi gari musuluncin ya nutsu a cikin zuciyar. Wa yatanawwara bi anwarihi, sai a wayi gari zuciyar ta samu haske, hasken musulunci ya haska wannan zuciyar. Hatta ya kuna al-islamu ahabba ilaihi min ad-dunya wa ma fiha, sai kaga an wayi gari abin da mutum ya fi so shine addinin musulunci fiye da duniyar da abin da yake cikinta. Kama sarrafa fi zalika Safwan, yanda Safwan bin Umayya ya faɗa da kansa kenan. Wato in ka dubi littafin Muwatta ta al-Imam Malik, akwai babu nikahil mushrik idza aslamat zawjatuhu qablahu, hadisin 2001, littafin Muwatta. Hadisin shi wannan tabi'i da ake kiransa tabi'un tabi'i da ake kira Muhammad, ake kira Ibn Shihab az-Zuhri, annahu balagahu anna Umma Hakim, matar Safwanu din, shi wannan da muke ba da labari a kansa, matarsa ana kiranta Ummu Hakim bintul Walid bin al-Mughira, kanat tahta Safwan bin Umayya. Safwan bin Umayya yake aurenta. To ranar da annabi ya samu nasarar Makka, fa aslama, sai ta zo gaban manzon Allah ta musulunta, matar shi Safwanu ɗin nan. Shi kuma Safwan sai ga cewar to yanzu zaman garin ma bai kama shi ba, tunda dai matarsa ma ta musulunta, shi ya bar gari kawai. Haraba zaujuha, mijinta sai ya gudu ya bar garin. Da Safwan Fa ba'atha ilaihi Rasulullah, matar ta zo wajen manzon Allah tana neman alfarman annabi game da yafewa mijinta, don mijinta yana cikin waɗanda annabi ya ce ya halatta kisansu saboda tsabar ƙiyayyar da ya nuna wa manzon Allah, kamar yadda babansa bai son musulunci haka shi ma. To matarsa ga ta musulunta. To sai annabi ya aika mar Ibnu ammihi, yana da ɗan baffa shine Wahab bin Umair. Wahab bin Umair shi kuma musulmi ne, ‘ya'yan baffanni suke. Annabi dai sai ya aike shi ya ce ka je ka samu Safwan ka gaya mar ya zo ya daina gudu ya dawo maka, ka gaya masa ya dawo maka. Sai annabi ya cire rigansa sai ya ba ma shi Wahab ibn Umair, ya ce ga rigana. Wato annabi ya ba da rigan ne a matsayin mai amanan, a matsayin alamar amana li Safwan bin Umayya, saboda idan Safwan bin Umayya ya shigo garin Makka, domin kowa na da labarin jininsa ya halatta a zubar, to kaga yanda zai kare kansa ba ƙaramin aiki ba ne. To amma in ya ɗaga rigar manzon Allah ya ce ga rigar annabi shi ya bani, to duk mai imani zai saurara. Wannan ita ce hikima. Na shi yasa rigar ta zama amana ga Safwan bin Umayya. Wadda ahu Rasulullah ila islam, ya gaya ma ɗan babban nashi Wahab bin Umair, ya ce ka gaya mar ina kiransa ya dawo maka ya karɓi addinin musulunci, ya dawo ya musulunta. Bi an yaqdama alai fa in radiya amran qabilahu, ya dawo ga musulunci idan ya gamsu da shi ya karɓa, wa illa in bai gamsu da musulunci ba sayarhu shaharaini, an ba shi wata 2 ya yi walwalarsa, ya duk abin da zai yi ya bar gari. Falamma qadima Safwan, saboda haka Safwan sai da aka je aka same shi sai ya dawo Makka. Da ya dawo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam bi ridaihi nadahu ala ru'usin nasi, ya taho majalisin manzon Allah, ga mutane suna zazzaune, saboda haka sai ya ɗaga murya ya yi kururuwa saboda kowa ya ji. Bai sauka daga kan abin hawan ba, yana kan abin hawansa, ya ɗaga murya ya ce ya Muhammadu, inna haza Wahab bin Umair ja'ani bi rida'ika. Ya kai Muhammadu, kaga ai bai da manzon Allah ba ne. Ce ya Muhammadu, Wahab bin Umair shi ya kawo min rigarka, wa za'ama annaka da'autani ila al-qudumi alayka. Yake korafi, kaga bai ma yadda ba, dan yana so ya tabbatar ne, shi yasa bai ma sauka daga kan abin hawan ba. Wahab bin Umair ya kawo min riga ya ce taka ce, kuma yana korafi annaka da'autani ila al-qudumi alayka, cewa in zo kana buƙata na. Fa in raditu amran qabiltuhu, in na yarda da al'amarinka in karɓa, wa illa sayyartani shahraini, in ban yadda ba ka bani wata 2 in yi walwala a garin Makka. Sai manzon Allah ya ce anzil aba Wahabin, ka sauko mana tukuna sai mu karasa magana, ka sauko daga kan abin hawa. Sai ce la wallahi, wallahi ba dan sauko ba, la unzil hatta tubayyana li, ni ba dan sauko daga kan abin hawa ba sai ka mun bayani, haka din ne ko ba haka ba. Sai manzon Allah ya ce ya gaya maka wata 2 ko? Sai ce ballaka tasiru arba'ata ashhurin, ba ma wata 2 ba, kana da damar ka yi walwalarka na wata 4 in baka gamsu da Islam ba, kana da damar ka yi walwalarka a garin nan wata 4. Ai wannan saƙon Allah ne ga mutanen Makka gaba ɗaya. In ka dubi suratu Tauba a farkon sura aya ta 2, Allah ya ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allah mukhzil kafirin. Allah ya aika saƙo zuwa ga kafiran Makka, an ba su damar walwala na wata 4, kuma Allah ya ce a gaya musu ba za su gagare shi ba. Saboda ka in ma mutum ya ƙi musulunta, duk inda zai tafi a duniya wurin Allah ne. Me Allah yake cewa? Wa anna Allah mukhzil kafirina, Allah sai ya kunyata kafirai daga duniya kafin a je lahira. Saboda haka duk wani wanda yake ji da kansa a garin Makka, Allah alkawari sai ya kunyata shi.
In dai ya ƙi karɓan addinin musulunci. Shi yasa sai manzo Allah ya ce ai ba ya gaya maka wata 2 ba, ya ce a 4 ne. To shine sai yadda sai ya sauko daga kan abin hawa ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa Islam, ya ce naji, ya tashi ya tafiyarsa. To duk da haka dai manzon Allah dama ai abin da annabi ya gaya masa an baka wata 4, kaga kenan bai karɓa din ba, ya ɗauki zaɓi na biyu, bari ya yi walwalarsa, wata 4 ta ishe shi ya bar gari. Fa kharaja rasulullah, to dama daga fathu Makka sai yaƙin Hunain. Wannan ya auku ne a shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah. To daga nan fa kharaja rasulullah, annabi yana garin Makka sai labari ya iso masa akwai ƙabilu guda biyu. Waɗannan ƙabilu da suke yankin Ta'if sun haɗa kai, sun haɗa sojoji za su yaƙi manzon Allah. Wannan shine yaƙi na ƙarshe, don haka Larabawa sun haɗa ƙarfinsu iya abin da za su iya. Wannan yaƙi shine na ƙarshe, saboda Makka ta zama birnin musulmai. To idan ba a yi hankali ba, kafirci dai kenan ya bar ƙasan. Suka ce ba zai yiwu ba. Saboda haka suka haɗa mutane suka yi gangami, ba ma maza ba har da matansu da 'ya'yansu da dabbobinsu, duk an fito za a yi yaƙi, a yi wanda za a yi kawai. Saboda haka mutum ba shi ma da abin da ya bari a gida bare ya koma. Kaga sun fito kenan a mutu. Mutum ya fito da matarsa da 'ya'yansa da dukiyarsa gaba ɗaya, sai dai a yaƙi manzon Allah saboda tsabar ƙin musulunci. To annabi da ya ji labari, sai manzon Allah kaga bai ci ta komawa Madina ba, daga Makka sai ce to bari a je a fuskance su, za a fuskanci waɗannan kafirai a yaƙe su. Sai ya zama makami ya yi kaɗan saboda yawan kafiran. Fa arsala ila Safwan, sai manzon Allah ya aika ma Safwan bin Umayya, yana nan a garin, yasta'irhu adatan wa silahan indahu. Ya zama shi Safwan bin Umayya yana da makamai da ya tara, yana da makamai da yawan gaske, yana da makamai. Aka gaya ma annabi a ce ya Rasulallah, za a tafi yaƙi, ga mayaƙa sai dai ba makami. To amma fa Safwanu yana da makamai. Sai manzon Allah ya aika masa, kuma a wannan lokacin dai bai musulunta ba. To don haka da aka aika wa Safwanu ga saƙon annabi yana buƙatar ka bashi aron, ka bashi makamai, shine sai ya ce a tambayi manzon Allah, a tambaye shi wannan ƙwace ne za a yi min, ko ana neman zaɓin kaina ne da ra'ayina in na ga dama in bayar. Don annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya masa, ya Aba Umayya, a irna salahaka, a irna salahaka hadha nalqi bihi aduwana, ka ba mu aron makamanka, za mu je mu haɗu da abokan gabanmu, za mu yi faɗa, in mun gama zan mayar maka. Sai Safwanu ya ce masa a tsau'an am karhan, shin ina da zaɓin in ƙi bayarwa ko kuwa dole ne? Sai manzon Allah ce bal tau'an, kana da zaɓin ka ƙi bayarwa, kana da zaɓi, ba dole ba ne. Sai manzon Allah ce bal ariyatun madmuna, aro ne da na lamunta da kaina zan bayar maka, hatta na ruddaha ilaika. Daga lokacin aka samu wannan ka'ida ta aro, wanda in ka dubi littafin fiqh zaka gani, idan ka karɓi aro dole ka mai da shi. Ariyatun madmuna, kuma idan ka karɓi aron abu to lalle kana lamuntar wannan abin, in ya lalace zaka biya. Hadisi ya zo a littafin al-Musnad na al-Imam Ahmad game da labarin, yana mujallar na 3 shafin 401. Ista'ara minhu yawma Khaybar adra'an. Bayan wannan ma an ce da aka tafi yaƙin Khaybar, manzon Allah ya sake karɓan aron makamai a wurin Safwan. Faqala, sai ce a gasban ya Muhammad, ƙwace za a mun? Sai manzon Allah ya ce bal ariyatun madmuna, aro ne da na lamunci zan biya. Fa'arahu adata wasilah alladhi indahu. Saboda haka sai ba manzon Allah makaman da ke gurinsa.
An ce sun kai 100. Akwai riwayoyi da yawa daban-daban. An ce mi'atu dir'in, rigan sulke kurum, rigan ƙarfe sun kai guda 100 da ya bayar. Kaga kenan kafiran sun yi mugun tanadi ga manzon Allah, amma Allah bai ba su nasara ba. To waɗannan makaman sai suka zama taimako ga addinin musulunci daga baya. To amma lokacin da annabi zai fita zuwa wannan yaƙin, sun makaraja Safwan ma a Rasulillah, sai shi ma ya fito za a bar gari a tafi Hunain, sai gashi ya fito wa huwa kafirin, kuma yana kafirin. Fa shahida Hunainan wa Ta'ifa, ya halarci yaƙin Hunain da yaƙin Ta'if, wa huwa kafirun, yana kafiri, wa mar'atuhu muslima, matarsa kuma musulma ce. Saboda a lokacin idan mutum ya musulunta, idan mace ta musulunta mijinta bai musulunta ba, to ba a kashe aurensu, tana iya jiran musuluntarsa. Kuma wannan fahimta tana nan har yanzu. Saboda haka in mace ta musulunta mijin bai musulunta ba, har ta gama idda, auren ya mutu ba shakka. Amma tana iya jiran mijin komai daɗewa, in ya musulunta a yi aure, amma dai ba shakka aure ya ƙare a tsakaninsu. To amma a lokacin mutum yana iya zama ma da matarsa tana musulma, shi kuma yana kafiri a wannan lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai raba tsakaninsu ba. Lam yufarriq Rasulullahi bainahu wa baina imra'ati hatta aslama Safwan wastaqarrat indahu imra'atahu bidhalika nikah. Wanda shi yasa ma al-Imam Malik ya kawo hadisin a littafin Muwadda dan ya nuna maka cewa don mace ta musulunta aurenta bai mutu ba. Don mace ta musulunta aurenta bai mutu ba, shi yasa ya kawo wannan. To kuma yana Sahihu Ibn Hibban, babul khuruj wa kayfiyatul jihad, hadisi na 4774. Kuma za ka gani a Subulul Huda war Rashad na al-Imam Salihi, yana mujallar na 5, shafi na 463. To akwai riwaya da ta zo a Sunan Abi Dawud, babun fi tadminil ariya, anna al-adra'a kanat ma baina al-30 ila al-40. Dan akwai riwayoyi daban-daban da aka samu. Shin meye yawan makaman da Safwan ya ba mu annabi aransu? Za ka ga riwayoyin kamar a Sunan Abi Dawud an ce daga 30 zuwa 40. Littafin al-Imam al-Baihaqi a Sunan al-Kubra fa, innal adra'a kanat 80, sun kai 80 rigunan ƙarfe. To akwai labarinsa a littafin Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi, yana mujallar nabi shafin 563. Al-Imam Zahabi ya ce kharaja Rasulullah, annabi ya bar Makka ya tunkari waɗannan ƙabilun ake kira Hawazin bi Hunain. Farsala ila Safwan, lokacin ya riga ya aika ma Safwan aron makamai ya bayar. Thumma kharaja ma'ahu kafiran, Safwan sai ya fito yana kafiri, ya fito ya tafi tare da manzon Allah aka tafi yaƙi. To wannan yana cikin hujjojin da yasa ake cewa kafiri yana iya taimakon musulmi a yaƙi kafirai. Kafiri yana iya taimakon musulmai a yaƙi kafirai. Amma kar mu manta ba annabi ya nemi taimakonsa ba, don manzon Allah ya faɗa inna la nasta'inu bi mushrikin, ba ma neman taimakon kafiri. Shi da kansa ya bi manzon Allah, annabi bai hana shi ba. Fa shahida Hunainan wa Ta'if kafiran, fa baina huwa yasiru, bayan an gama yaƙi an tattara ganima wuri guda, to sai annabi ya kira shi, sai ya ce zo mu zaga ka gani. Yanzu il ganaimi, yana kallon ganima daban-daban da annabi da Safwan. Faja'ala yanzuru ila sha'abin mal'an na'man wa sha'an wa ri'a'an. Annabi ya haura da shi saman tsauni, Safwanu ya hangi kwari ne cike da raƙuma da awakai da dabbobi. Fa'adaman nazara, ya dinga kallo har manzon Allah ya juya shi bai magani, yana kallon dukiya kurum. Wa Rasulullah ya rumu shi kuma manzon Allah dama yana lura da shi, saboda ai tunda ya ƙi musulunta ta hanyar wa'azi akwai wata hanya kuma, kaga hanyar da manzon Allah zai jawo shi kenan.
Shi yasa bayan an gama yaƙin, annabi ya ce, zo mu je mana ka gani. To annabi yana lura da shi, yana ta kallon dukiya da aka samu. Sai annabi ya tambaye shi, aba wahabin yu'jibuka haza? Ko dai kana sha'awa ne? Sai ya ce, na'am, ƙwarai kuwa, ai wannan ba abin da za a ki ba ne. Sai manzo Allah ya ce, huwa laka, kaga waɗancan guda ɗarin duk an baka. To nan ne manzo Allah ya dinga ƙara mar. Sai ya ce, ma tabat nafsu ahadin bi misli hadha illa nafsu nabiyyin. Lokacin da annabi ya dinga bashi, ya dinga bashi, sai ya ce, na tabbata babu ɗan adam da zai ba da irin wannan dukiyar alhali ransa yana jin daɗi, ba tilasta shi aka yi ba, face annabin Allah. Saboda me? Shi manzon Allah bai da wannan dabbobin, bai da su a gida, babu. Sai gashi yana kyautan abin da bai da shi. Ya ce babu mutumin da zai yi min abin da aka yi sai annabin Allah. Yana tsaye da manzon Allah ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shi ne yake ba da labari da kansa, wanda Sa'id ibn Musayyib yake gaya mana. Sai ya ce, ataitun nabiyya, na zo ga annabi, fa'a'atani, ya bani, fama zala yu'tini, bai bar bani ba, ya bani ya ƙara, ya bani ya ƙara, hatta innahu la'ahabbul khalqi ilayya. Sai da aka waye gari a duk halittun Allah babu halittan da na fi so kamar manzon Allah. Kaga kenan ba shakka ya samu halittan yaƙin Hunain yana kafiri qabla an yuslim, kuma annabi ya ba shi kyauta mai yawa. Fa aslama, ya musulunta, wa raja ila Makka, ya koma garin Makka. In ka dubi as-Sunan Kubra na al-Imam an-Nasa'i, kuma hadisin yana Mustadrak al-Imam al-Hakim, ya zo ta riwayar Jabir bin Abdullah. Jabir yake ba da labari, kuma ya kawo shi fi awwalil manaqib. Za ka gani a littafin al-Musnad da Sunan Nasa'i aka samu ƙari fa ba'a ba'abuha. To akwai alkawarin manzon Allah na makamai. Saboda haka bayan an gama yaƙi sai annabi ya ce a dawo da makamai, sai zama wasu sun ɓata. Dama zai yi wuya ka rabar da makamai a ce duka sun dawo, wasu kuma sun lalace. Fa'araba alaihi Rasulullah an yadmana halahu. Manzon Allah ya kira shi ya ce, Safwanu, ina ga alkawarinmu, na karɓi makamai gurinka kuma wasu sun ɓace. To dama tun ranar farko na yi alkawari cewa na lamunta, saboda ka zan biya ka. Don yana cewa fa ba a ba'abuha fa'arada alaihi Rasulullahi an yadmanaha. Sai Safwan bin Umayya ce, ana al-yawma ya Rasulullahi fil Islam. Ya Rasulallah, kaga da lokacin da ya dawo daga wannan tafiya ya ce ya Muhammadu, amma yanzu Rasulullah ya ce, ya Rasulallah, ana al-yawm fil Islami argab, ba abin da na fi so a duniya a yau sai Islam, ba makami ba. Ce don haka ba zan karɓi komai game da makami ba, ai taimako ne nima na bayar game da addinin Allah. Wannan yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 3562, yana Irwa'ul Ghalil a mujallar na 5 shafin 344, kuma an ce ya rasu a hijira ta 41. Allah ya kara masa yarda. Wanda za ka ga labarin sa littafin Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba, tarjama ta 493, da kuma Usdul Gaba na Ibn al-Asir, tarjama ta 2508. To wannan yake gwada mana mai kirkin manzon Allah. Wanda shine misali na huɗu wanda Alqadi Iyad ya kawo dan ya nuna mana yanda annabi yake da kirki. Allah ya samu iya koyi da shi. Sai mu je misali na biyar. Ya ce wa hadhihi kanat khuluquhu. Kar ka ɗauka daga baya ne annabi ya samu wannan hali na kirki. Wannan ya kasance shine halin manzon Allah ƙabla an yub'atha, kafin ma Allah ya bashi manzanci. Manzon Allah mutumin kirki ne tun kafin ma Allah ya bashi manzanci. To sai ba da misali yake cewa wa qad qala lahu Waraqatu bin Nawfal.
Ai Waraqatu bin Naufal ya taɓa ce ma Annabi, innaka tahmilul kalla, lallai kai kana ɗaukan ɗawainiyar mutane, wa tuksibul ma'duma, kuma ka samar ma wanda bayi da shi. Kamar misali, idan da za ka zo ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka yi min kaza, Annabi bai da shi, to Annabi zai ce bari nemo maka. Ai kaga wannan kirkin ya fi wanda ka zo ka same shi ya ce gashi, don in baka da shi kuma sai ya ce to ka yi haƙuri. Shi Annabi in ka same shi ba ka da shi, to sai ya nemo maka kuma. Shi ne ma'anar tuksibul ma'duma. To nan ne aka yi kuskure, ba shakka Alqadi Iyad tabbas ba hakan ba ne, kuma kuskure ne. Dalili ko wannan ba maganar Waraqatu bin Naufal ba ne. Mun yi magana akan wannan labari a darasi na 25. Hadisin asalinsa hadisin Aisha ne, Allah ya kara mata yarda, kuma hadisi ne wanda za ka gan shi a Sahih Bukhari, yana babu awwal ma budi bihi Rasulullahi min alwahyi, hadisi na 3, kuma yana Sahihu Muslim, yana babu bad'il wahyi ila Rasulillah, hadisin 160. Aisha take ba da labari lokacin da wahayi ya fara sauka ga manzon Allah. Lokacin da aka yi ma Annabi wahayi ya dawo gida, ya samu Khadija ya kiɗime, ya shiga damuwa. Sai Khadija take ce mar, Allah ba zai sa ka lalace ba, innaka tahmilul kalla wa tuksibul ma'duma. Kaga Khadija ce take faɗa, ba Waraqatu bin Naufal ba ne. Waraka bin Naufal, Khadija ta ce ma Annabi, zo mu je ga ɗan baffana in basa bayani. Saboda me? Saboda shi Waraqatu bin Naufal ɗan uwa ne ga Khadija, ana cewa Ibnu ammi Khadija, ɗan baffan Khadija ne, wato akhu abiha, ɗan uwan mahaifinta. Wa kana imra'an tanassara fi jahiliya, shi wani mutum ne mai karatu kuma ya zama Kirista tun a zamanin jahiliya, wanda a garin Makka Kiristoci ba su da yawa. To sai Waraka yana daga cikin waɗanda ke addinin Kiristaniti, kuma ya yi karatu sosai. Wa kana yaktubul kitab al-arabi, saboda haka yana rubuta littafin Injil, yakan yi rubutu da Larabci. Lokacin da Khadija ta ɗauki manzon Allah suka je wajen Waraka take mar bayani, shine Waraka yake ƙarfafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake tabbatar masa cewa wannan abin da ya zo gare shi ba shaidan ba ne, mala'ika Jibrilu ne, saboda ya riga ya karanta game da tarihin manzon Allah. To amma dai shi Alqadi yana ba mu misali ne da wannan don ya nuna mana kyan halin Annabi ba daga baya ba ne, tun wato kafin Allah ya bashi manzanci, manzon Allah mutumin kirki ne. Don haka yasa Khadija take gaya ma Annabi ba za ka taɓa lalacewa ba. Wannan shi yake nuna cewa mutumin kirki baya lalacewa. Don mutumin da zai riƙa taimakon mutane, to zai ga taimakon Allah, babu shakka. Allah ka samu iya. Sai misali na shida. Misali na shida ya ce wa radda ala Hawazin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar wa Hawazin sabayaha, fursunonin da aka samu nasu. Kaga muna magana akan Annabi ya tafi yaƙin Hunain, dama waɗanda Annabi ya yaka su ne Alhawazin. To sai Annabi ya mayar musu da fursunoninsu. Wa kanu 6000, sun kasance mutum 6,000. To wannan ya zo ta hadisin Marwan bin al-Hakam da kuma Miswar bin Makhrama, Miswar bin Makhrama wanda shi ma sahabi ne a yadda labari ya fi inganci. Suke cewa inna Rasulullahi qala hina ja'ahu wafdu Hawazin muslimin. An gama yaƙin Hunain, an riga an gama yaƙin Hunain, an samu ganima, an kama fursunoni. To sai shugabannin waɗannan ƙabilun suka naɗa wasu mutane tawaga musamman a zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sun musulunta. Shugabannin, bayan an riga an gama yaƙi, Ce sun man sarrafa Rasulullah min at-Ta'if ila Ji'rana. Bayan an gama yaƙin a Hunain, yankin Ta'if, sai annabi ya dawo wani guri da ake kiransa Alji'irrana. To da annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso wannan gurin, a nan ne annabi ya yi sansani, a nan ne aka tara ganimar da duk aka samu. Wa biha sabiyu wa qadimat alaihi wufudu Hawazin muslimin. Annabi yana gurin, bai bar gurin ya kama hanyar Madina ba, sai ga tawagar kabilar da annabi ya yaƙa ɗin, su ne Hawazin, sai ga sun taho gare suna cewa sun musulunta. Fihim tis'atun min ashrafihim, tis'atun, a cikin waɗannan tawagan akwai mutum tara. Waɗannan mutane taran gaba ɗaya shugabanni ne, shugabannin ƙabilu. Fa aslamu wa baya'u, suka musulunta a gaban manzon Allah, suka yi mubaya'a. Sun makallamuhu fi man usiba, suka ce to ya Rasulallah, ka yaƙe mu, ka kama mutanenmu, don haka muna buƙatar a dawo mana da su, a dawo musu da dukiyansu, a dawo musu da mutane da aka kama, mata da yara, a matsayin fursunoni, a matsayin bayi, kuma wanda an riga an rabar da su, an riga an rabar da waɗannan mutanen da aka kakkama da dukiyar da aka samu. Suke cewa ya Rasulallah, inna fi man asabtum al'ummahatu wal akhawatu. Ya Rasulallah, mutanen da kuka kama a yaƙin nan wasu uwayenmu ne, wasu ƙanne da yayunmu ne, wal ammatu wal khalatu, wasu innoninmu, wasu gwaggwanninmu. Fa sa'aluhu an yarudda ilaihim amwalahum wa sabyahum. Saboda haka suna roƙon manzon Allah, tunda shugabannin gaba ɗaya sun gane sun musulunta, annabi ya mayar musu da dukiyar gaba ɗayanta. Duk mutumin da aka kama shi a matsayin fursuna a mayar da shi, a sake, kuma dukiyar da aka samu a matsayin ganima a dawo musu da ita. To wannan shine abin da ba su sani ba. A ka'idar musulunci, idan aka yaƙi mutane har aka iya samun aka kama su a matsayin bayi, aka samu dukiyarsu a matsayin ganima, ko da sun musulunta ba sa raba kawunansu da wannan bauta, ko da sun musulunta. Kuma dukiyar nan don sun musulunta ba ta canzawa daga ganima, ba ta canzawa. Ta abin da ba sani ba kenan, shine suke son annabi ya mayar musu. In ka dubi at-tawdih, sharhin Sahih Bukhari, a mujalla na 15, shafin 188, wa kanu sittata alafin, shine sai malamin ya ce mata minaz zarari wan nisa'i, mata da yara sun kai 6,000 fursunoni da aka samu, waɗanda kaga dukkansu sun zama bayi, an riga an rabar da su. Wa min al-ibli, raƙuma fa, 24,000, raƙumi 24,000 aka samu, raƙumi 24,000. Wa min al-ganami, awakai fa, aksara min 40,000 shatin, an samu awakai wanda ya fi akuya 40,000. Ai kamar da muka ce ne, su da suka fito yaƙin sun fito ne da dukiyarsu da 'ya'yansu, abin da Bahaushe yake cewa kwai da kwarkwata. Shi yasa da aka yi yaƙin aka samu ganimar da ba a taɓa samun irinta ba. Wa 4,000 uqiya fidda, azurfa kurum sai da aka samu ma'auni 4,000. Fa qassamaha bil Ji'rana, saboda haka manzon Allah yayi sansani al Ji'rana, ya rabar wa sahabbai mayaka. To lokacin da waɗannan shugabannin suka zo, shine abin da Alqadi Iyad yake ba mu misali da kirkin manzon Allah. Faƙala lahum Rasulullah, sai manzon Allah ya ce musu ahabbul hadisi ilayya asdaquhu, ni maganar da nafi son ta a duniya ita ce gaskiya, in ji manzon Allah. Allah ka samu iya yinta. Manzon Allah ya ce to gaskiya ita ce ga yanda tsarin Islam yake. Idan dai aka riga aka yi yaƙi aka kama mutum a matsayin fursuna, to ko da ya musulunta wannan bai raba shi da bauta, ko da ya musulunta. Kuma idan aka riga aka samu dukiya ta zama ganima, Ko da mutum ya musulunta ba za a mai da masa ba. To amma sai annabi ya ce zan muku alfarma, fakhtaru ihda ta'ifatayn, ku zaɓi ɗayan biyu, imma sabi wa imma mal. Manzon Allah ya ce ko dai a mayar muku da mata da yara, amma ba za a mayar muku da dukiya ba, ko a mayar muku da dukiyar amma matanku da yaranku suna nan a matsayin bayi. Guda ɗaya za ku zaɓa. Saboda me? Saboda ai annabi ya riga ya rabar wa mutane. Kaga manzon Allah ba zai koma ya ce masa bai ku dawo da kyautar da aka ba ku wanda Allah ne ya halatta musu a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah ya ce ku dawo da shi, ka san ba abu ne wanda ba zai yiwu ba. To shine wanda ke ba da labarin yake cewa qad kuntu ista'anaitu bihim. Manzon Allah ya ce dama na jira in ga ko za ku Allah zai nufe ku da shari'a. Yani wa kad kana Rasulullah intazara. Shi yasa manzon Allah da yayi sansanin, galibi idan annabi yayi sansani bai wuce kwana 3 zai bar wannan gurin. Amma bayan yaƙin Hunain sai da manzon Allah ya jira tsawon kwanaki 10 a wannan sansanin, saboda Allah ya sanar da shi mutanen Hunain za su musulunta. Manzon Allah ya dinga jira, yana jira, saboda ya san abin da mutane ba sani ba. Shine ba'dal qufuli min at-Ta'if. Falamma tabayyana lahum, to waɗannan shugabannin wato alhawazin din suka tabbatar da abin da annabi ya gaya musu dai gaskiya ne. Dan dama abin da annabi ya fara gaya musu shine ba abin da na fi so kamar gaskiya. Don haka ga ka'idar da ya gaya musu. Sai suka ce to fa inna nakhtaru sabyana, mu abin da muka zaɓa tunda dai ɗayan biyu ne, ko a mayar mana da dukiyarmu ko kuma bayi matanmu da 'ya'yanmu da aka kama. To abin da muke so a mayar mana da matanmu da 'ya'yanmu, dukiyar dai mun yadda mun yi asaranta. Faƙama Rasulullahi, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji haka sai ya ce musu to zan muku wata alfarma, zan muku alfarma, zan sanar da sahabbai. Idan na sanar da sahabbai to zan muku alkawarin ni gudunmawar da zan bayar game da waɗannan mutane 6,000, waɗannan fursunonin. To shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale sai da aka yi sallah. Bayan an yi sallah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin sahabbai ya ce musu to ga shugabanni na alhawazin sun zo, shugabanni na alhawazin sun taho, suna bukatan taimako, kuma ga abin da muka yi da su. Don haka na ce za a sanar da ku saboda hakkoki ne naku, amma ni da kuma duk wanda ke zuriyar Abdulmuttalib, duk waɗanda muka samu a matsayin bayi na mayar mutanen nan. Sai dai ku sahabbai, tunda an riga an ba ku rabo, abin da kuka gani shine wanda kuka zaɓa, wanda kuka ga ya dace shine. To lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, duk wani sahabi da ke gudun kaga shi ma ba zai ki ba. Sai manzon Allah, kowane sahabi sai ce to ni ma dai na sake nawa bayan. Sai gashi waɗannan bayi mutum 6,000 gaba ɗaya an mai da su ga alhawazin, gaba ɗaya mutane 6,000 nan. Kaga babu shakka wannan abin misali ne mai girma wanda yake nuna kirkin manzon Allah salawatullahi wa salamu alai. To sai mu je misali na bakwai, haka ne ko? Wa a'ata al-Abbas min adh-dhahabi, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu Abbas baffansa kenan, ya ba mu baffansa zinari ma lam yutik hamlahu, wanda baffansa ya kasa ɗauka. Manzon Allah ya ba shi zinaren da ya kasa ɗauka, lam yutik hamlahu. Nan ma kaga bai kawo mana ainihin cikakken labarin ba, kuma hakika hadisin ya taho ta riwayar Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda.
Annal Ala bin Abdullah al-Hadrami, akwai wani sahabin annabi da ake kiransa Al'ala'u bin Abdullahi al-Hadrami, wanda annabi ya tura shi yankin Bahrain. Annabi ya tura shi yankin Bahrain. To wannan Al'ala'u bin Abdullah shine ya aiko manzon Allah min al-Bahrain bi 80,000, ya aiko mai zinare ya kai 80,000. Shi wannan gwamnar manzon Allah, annabi shi ya tura shi a matsayin gwamna a yankin Bahrain. Kuma bayan rasuwar manzon Allah, Sayyidina Abubakar ya tabbatar da shi. Bayan rasuwar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya tabbatar da shi. Kaga kenan ya riƙe Bahrain zamanin Annabi Muhammad da zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar. To da wannan gwamna ya turo wannan zinari ga manzon Allah, shine Abu Musa al-Ash'ari ya ce, fama ata Rasulallah malun aksara minhu, ba a taɓa zuwa da dukiya ga manzon Allah wanda ta kai wannan yawa ba, la qablaha wala ba'daha. Kafin wannan karo ba a taɓa samu ba, kuma bayan wannan lokaci ba a taɓa samun dukiyar da aka aiko ta ga manzon Allah mai yawan haka ba. To amma kar ka ɗauka annabi ya shiga gida da wannan dukiya, a'a, babu. Fa amara biha, manzon Allah ya ce a nemo taburma. Aka zo da tabarma, wa nusirat ala hasirin, aka shimfiɗa. Manzon Allah ya ce a zazzage zinarin, aka zazzage akan wannan tabarman. Wa nudiya bi salati, manzon Allah ya ce a zaga a kira mutane a zo a yi taro. Fa ja'a Rasulullah, sai da mutane suka gama haɗuwa, manzon Allah sai ya taho, ya milu alal mali qa'iman, manzon Allah yana tsaye akan dukiyar. Fa amara biha, fa ja'a nasu, ya zama mutane suna zuwa, waje ala yutihim, yana tarabarwa. Wa ma kana yawma izin adadun wala waznun. Shine Abu Musa al-Ash'ari ya ce saboda tsabar talaucin sahabbai a lokacin ko sikeli babu, bare ma a auna a ce to kowa za a bashi misali kilo kaza, to babu ma sikeli saboda talaucin sahabban Annabi Muhammad, illa kawai ɗiba ake ana ba wa mutane. Wa ma kana illa qabdan, ta yaya ake rabon? Ya ce wallahi damƙa kawai, idan annabi ya sa hannu ya damƙa sai ya miƙa. Faja al Abbas, to sai Abbas ya taho, da ya zo sai ya ce, ya Rasulallah, inni a ataitu fida'i wa fida'a aqilin yawma badirin. Ya ce ka san da aka zo yaƙin Badar, ka san a lokacin yaƙin Badar babban annabi Abbas yana kafiri, akwai babban wan Sayyiduna Ali shine Aqil bin Abi Talib, shi ma yana kafiri. To lokacin da aka gama yaƙi sai aka kama su a cikin fursunoni. To shine Abbas yake cewa ni kuma dukiyata gaba ɗaya sai na ɗauke ta na zo na bayar a matsayin fansa in fanshi kaina da kuma Aqilu. Walam yakul li Aqilin malun, shi Aqilu ba shi da wani dukiya bare ya biya ni abin da na aikata, kuma tun daga lokacin bani da wani abu. Sai manzon Allah ya ce masa khuz. Kaga maimakon annabi da yake damƙa ya ba mutane, da yake ya kawo complaint, sai annabi ya ce ɗiba da kanka. To shi kuwa babban annabi sai ya ɗauko mayafi ya shimfiɗa. Ai kaga gaskiya ya kamata a yi da gaske. Faja'ala fi qamisihi kanat alai fa hassa, ya dinga zubawa a cikin mayafin nan. Thumma zahaba yansarifu, to yanzu ya gama cikawa bari ya tafi. Ya yi ƙoƙari ya cicciɓa falaminsa da ya kasa ɗauka. To shi dai manzon Allah yana kallon shi. Fa waqa'a fa rafa'a ra'sahu ila rasulillah, sai ya ɗaga kansa ya kalli manzon Allah. Fa qala, sai ya ce, ya Rasulullah, irfa alayya, ya Rasulullah, ka taimaka ka ɗaura min. Shine sai manzon Allah ya fashe da dariya. Sai kaga wato inda a ce kowa yana da hali irin na annabi, kaga da ba a samu wannan ba.
To ba shakka wannan yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, shine hadisi na 5472 4, kamar yadda Alqadi Iyad ya kawo, ya ce annabi ya ba ma Abbasu zinari ya kasa ɗauka. Kaga labari ya tabbata. To shi wannan gwamna na manzon Allah wanda ya aiko wannan zinara, idan a cikin sahabbai akwai sahabi da karamarsa ta bayyana, to wallahi yana cikinsu. Shi a zamaninsa karama a fili take gare shi. Zamanin Sayyidina Abubakar, bayan rasuwar manzon Allah, Sayyidina Abubakar ya da lokacin da aka yi taridda, sai Sayyidina Abubakar ya aika ma gwamnan da yake dama can shine gwamnar manzon Allah ta yankin Bahrain, ya aika masa cewa to duk wanda ya yi ridda ka je ka yaƙe shi. Wa kanu qad irtaddu, su ma mutanen Bahrain da yawa sun yi ridda. Akasari waɗanda suka yi riddan suna nesa da Madina, don haka ba su taɓa ganin manzon Allah ba, shi yasa ba su san gaskiyar musulunci ba. To da wannan umarni ya iso gare shi, fasara ilaihim, sai shi wannan gwamna ya shirya sojoji ya tunkari inda waɗannan murtaddai suke, wa bainahu wa bainahumul bahar, sai zama akwai babban teku a tsakaninsa da inda waɗannan mutane suka yi ridda suke. Wannan kogin ana kiran shi Azzaqzaqu. Azzaqzaq suna wani kogi ne wanda yake gaban. Hatta lokacin da suka taho ya zama ga kogi ya raba tsakani, kuma ya zama dole sai an tsallaka wannan kogin kafin nan za a samu damar isa ga waɗannan kafirai. Shine Al'alawu ya ce to ni dai zan shiga, yake gaya wa sojoji, ya ce ni zan kutsa wannan kogin, wanda duk yake iya min biyayya ya biyo bayana. Ya yi bismillah, hatta mashaufihi bi arjulihim, yana hawa tekun sai ya zama kaman tabarma, takawa yake a saman ruwa. Kuma duk wani doki, ka duba dai ba mutum ɗaya ba, za a tafi yaƙi ne. Saboda ka yi sa abu ne sananne, za ka gan shi a Siyaru A'lamin Nubala, mujallar na farko, shafin 264. Duk wani soja da yake tare da shi, wallahi taka ruwan nan ba mutum ɗaya da kafan dokinsa ya nutse. Haka suka tsallake wannan kogin. Faƙata'u kazalika makanan kanat tajri fihi sufun, wanda kuma kai kana tafiya zaka kai ka sani babu shakka ikon Allah ne, domin in ka duba zaka ga manyan jirage suna tafiya akan ruwan. Kaga kenan ba rashin zurfi ba ne. Inda a ce rashin zurfi ne, babban jirgi ba zai tafiya wannan kogin ba. Faƙatalahum, saboda ka yi tafi ya samu damar yaƙar waɗannan kafirai. Wa azharahu Allahu alaihim, kuma Allah ya bashi nasara a kansu. Wa bazalu zakata, daga lokacin suka yadda za su riƙa ba da zakka. Zamanin Sayyidina Abubakar kenan, Allah ya kara masa yarda. Na so mu karasa, amma kuma dole hakan za mu dakata. Akwai waɗanda suka rubuto tambaya kwanaki. Shi wannan da ya rubuta tambayar yana tambaya ne game da labarin da muka bayar na ita wata mata da ta sa wa annabi guba a cikin abinci, wata Bayahudiya, Zainab. Mun karanta labarinta a baya. To bayan ta musulunta, duk da haka manzon Allah ya sa an kashe ta. Shi ne ke cewa to ai misali ai annabi ya ce al-islam ya jubbu ma qablahu, shi musulunci yana goge duk laifin da aka yi kafin a musulunta. Ba shakka wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah, al-islam ya jubbu ma qablahu. To amma musulunci yana goge laifin da kai tsakaninka ne da Allah. Musulunci baya goge laifi hakkin mutane da yake kanka. Misali, idan kafiri ana bin shi bashi, dan ya musulunta wannan bashin ba a goge shi ba. Wancan hakki ne tsakaninsa da Allah, Allah ya gafarta. Amma idan akwai hakkin mutane a kansa, Allah ba zai yafi hakkin mutane ba, dole sai ka biya. Dole ne mutum ya biya. To wannan kuma ya ce ya halatta idan mutum ya buƙaci wata takarda ta aiki a ofis Wato kenan kamar idan aka yi wa mutum hanya, shin ko yana halatta mutum ya ba da kuɗi a kai? To ba shakka baya halatta, wanda shi ake ce ma rashawa. Kuma kar mu manta hadisin manzon Allah, hadiyatul ummal gululun. Za ka ga sharhin wannan hadisin a littafin al-Fatawa al-Kubra na Ibn Taymiyyah, mujallal na 6, shafin 154. Duk kyautar da za a ba wa ma'aikaci haramun ne in dai akan aikinsa ne, haka manzon Allah ya faɗa, babu shakka. Za ka ga sharhin wannan hadisin a Fathul Bari, mujallar na 13, shafin 167. Hadayal ummal gululun. Don haka yasa ma'aikaci ya karɓo ta kyauta saboda abin da ya shafi aikinsa, wannan haramun ne a karantarwar manzon Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.